أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa musulmi, Allah maɗaukin sarki ya kawo mana lokaci mai tarin albarka. Kuma a wannan zama da na yi za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi dai da muke karantawa, littafin Adda'u Waddawa. Wannan littafi wanda yake wato mai matuƙar mahimmanci. A jiya na yi bayanin cewa za mu tashi shafi na 14. A wannan shafi na 14 da za mu tashi shine inda yake cewa, wato da yake abin ga wanda ya bibiyi karatun da muke yi a jiya, shi ga abin da yake cewa shi wannan yaro wanda yake cikin fama da wato irin so mai zurfi da ake ce mai ishku, shine kaman wato soyayya wacce take ta sanadiyan ta ma mutum yakan koma kamar mara hankali, takan zama sanadiyan ma mutuwa. Yake cewa arakum bi qalbi min biladin ba'ida, wayannan mata ya ce yana ganin su a cikin zuciyar shi daga gari mai nisa. Faya hal tarawni bil fuadi ala bu'di, to yana cewa shin kuma kuna gani na ta zuciyarku akan din nisan da na yi tsakanina da ku? Fuadi wa tarfi ya safani alaikumu wa indakum ruhi wa dhikirukum indi. Yace fuadi zuciyata, wa tarfi da ganina, ya safani alaikumu suna bakin ciki akan rabuwa da ku, wa indakum ruhi kuma raina gaba ɗaya yana wurinku, wa dhikrukum indi tunaninku ma na nan wurina. Walastu aladhu al'aisha hatta arakum walau kuntu fil firdausi aw jannatil khuldi. Yace walastu ban zamo ba aladhu al'aisha mai jin daɗin rayuwa hatta arakumu har sai na ganku, walau kuntu fil firdausi ko da na kasance cikin aljannan firdausi ne ba jin daɗin rayuwa ba, au jannatil khuldi ko kuma aljanna ta dawwama. In gane ko? To wannan shine abin da yake faɗi. Sai shi wannan malamin da ya je saurare shi har ya kai ga haka ya karanta mai wannan waƙoƙin. Ya ce faƙultu sai na ce yabna akhi, ya kai ɗan uwana, tub ila rabbika wastaghfirhu min dhanbik, ka tuba ne zuwa ga Allah mahaliccinka kuma ka nemi yafiya na zunubinka. Fa baina yadayka haulul matali, abin da ke gabanka shine abin ban tsoro wanda kowa za a tattaru za a nuna mai gobe kiyama kenan. Fa qala sai ce ma ana bisalin, ni ba zan yi roƙo ba hatta ya ubal qaridani, har sai wa'annan abubuwa sun dawo min. Walam azal ma'ahu, to shi mai ba da labari ya ce ban gushe ba tare da shi ila an tala asubuhu, har sai da haske ya hudo, ma'ana lokacin sallan asuba yayi. Fa qultu qum bina ila masjidil Ahzab, tashi mu tafi wato masjidul Ahzab a nan Madina ne. Fala Allah an yakshifa kurbatak, ta iya yiwuwa Allah ya yaye wannan bakin cikin naka. Fa qala sai ya ce arju zalik, ina kaunan haka insha Allah, in Allah ya so, bi barakati tal'atik, sakamakon albarkan tahowa wurina da kai. Ya ce fa zahabna, muka tafiya ta ataina masjid al-ahzab, har sai da muka tafi wannan masallaci. Fasamituhu ya qulu, ko da muka je masallaci sai na sake jin shi na rere wata waƙa kuma ta daban. A nan ne muka tsaya jiya cewa ya larrijali liyawmil arbi'a'i ama yanfaku yuhdithu li ba'da nuha Taraba. Yace ya larrijali, ya ku dai mazaje, liyawmil arbi'a'i a ranar Laraba, amma yanfaku har yanzu bai gushe ba, yuhdithu li yana wato haifan mun da taraban munna Ba'da nuha, bayan wato me yake da suna, bayan hankali da tunani. Ma in yazalu ghazalun minhu yaqtuluni ya'ti ila masjidil ahzabi muntaqiya. Yace ma in yazalu, ta inda wato ghazalun barewa bai gushe ba, yaqtuluni, tana kashe ni, ya'ti, wannan barewa tana zuwa, ila masjidil ahzabi, zuwa wannan masallacin al'azab, muntaqiyan, tana mai bincike. Maganan kuna shigowa nan fa, yawwa. Yace yukhbirun nasa, yana ba mutane labari, annal ajra himmatahu, babu abin da yake damuwar shi shine dai a samu lada. Wa ma ata taliban lil khairi muhtasiba, kuma dalilin zuwan shi yana neman, yana lissafin lada ne, yana mai binciken lada ne domin samar da alheri, shi yasa ya taho. To sai ya ce law kana yabghi thawaban ma ata salifan mudammakhan biqatitil miski muhtadiba. Sai ce to ai dai law kana yabghi thawaban, inda da gasken lada yake nema, ma ata salifan, da bai zo a matsayin marowaci ba, mudammakhan, wanda yake cakuɗe, biqatitil miski, da turaren da yake yana ta sauka ƙasa wanda ba a iya tattara ma a samu, muhtadiba, wanda yake a cakuɗe. To ya ce bayan ya gama rera wannan waƙan, sun majalasa, sannan suka zauna. Bayan ƙare sallan asuba ya rere wannan waƙan, suka zauna hatta sallai na zuhur, har sai da muka yi sallan azhar. Wa idza bin niswati, sai ga wa'annan mata, qad aqbalna, sun fuskanto, walaisatil jariyatu fihinna, amma wannan budurwa da ta kada zuciyar shi ita kuma ba ta tare da su, ba ta cikin su. Fawaqafna alaihi, sai suka tsaya kan shi. Wa qulna lahu, suka ce mishi, ya Utuba, ya kai Utuba, ma zannuka bi talibati waslik, me zatanka ga wacce ke neman haɗuwa da kai, wa kasifati balik, wacce kuma wato ta riga ta cika wato tunaninka. Ƙala, sai ya ce wa ma baluha, me halin take ciki? Ƙulna, sai suka ce akhadhaha abuha, babanta ya tafi da ita, warta hala biha ila ardi samawa, ya tafi da ita wata ƙasa da ake ce ma ardi samawa. Fasa'altuhunna anil jariya, ya ce sai na tambaye su to ita yaya wannan budurwa? Fa qulna, sai suka ce hiya Rayya ibnatul Ghitrifi as-Sulami, ita dama sunanta Rayya. Rayya, abin da ake nufi da Rayya kanshi. Ita ce dan wani mutum da ake ce mai al-Ghitrif as-Sulami. Farafa Utba ra'sahu ilayhinna, sai ya daga kanshi zuwa gare su. Wa qala, sai rere wannan waƙan: khalilayya Rayya qad ajadda bukuruha wa sarat ila ardi samawati iruha. Yace khalilayya, wannan wani salo ne na waƙe, wato an ce khalilayya abokanai na ku biyu, amma wani salo na waƙe irin waƙen jahiliya sukan fari waƙa da shi, kamar sukan faru waƙa da kufai, ko sukan yi waƙa su yi maganan giya, ko su yi waƙa su yi maganan mace, da daidai ya danganta. To salo ne na mawaƙa irin musamman lokacin jahiliya. Ya ce khalilayya, ya ku abokanai na, Rayya ita dai wannan wato mai ƙanshi, kada a jadda bukuruha, wato abun nan ɗin da abun da ake ce ma bukur shine kaman itace sai ya yi sabon toho. Ya ce sabon tohonta ya sabuntu, wasarar ta tafi ila ardi samawati iruha, ya ce ayarinta kuma sun tafi zuwa wurin da ake ce ma ƙasar samawa. Ya ce khalilayya inni qad ashitu min albuka fa hal inda ghairi muqulatun asta'iruha. Ya ce khalilayya, ya ku abokanaina, inni qad ashitu, ni dai na yi nisa, na riga na cika, minal buka, daga kukan rabuwa da ita, fa hal inda ghairi muqulatun, Amma ina neman ido a wurin wani, asta'iru hadan, in ari wannan idon in ci gaba da kuka, don wannan kukan shine kamar sauƙi a gare shi. Ma'ana yanzu shi ko yayi kuka ba zai zub da hawaye ba, to wai yana neman idon wani da zai ara mishi don ya ci gaba da kuka da su. Faƙultu lahu, sai na ce mishi, inni warattu bi malin jazilin uridu bihi ahla satir. Ni dai da ka gani nan na zo ne da dukiya mai yawa wanda ina nufin ma'abuta sirri ga ita wannan dukiya. Wallahi na rantse da Allah, la'abzulannahu amamaka, zan aje wannan dukiyan gabanka, hatta tablugha ridaka, har sai sun kai ga abin da zai sa ka gamsu, wa fauqa ridaka, da sama ma da gamsuwarka, ta inda in kaga kuɗin da yawa zaka mance da komai. Faqum bina ila masjidil ansar, tashi mu tafi masallacin mutanen Madina. Faqumna, sai muka tashi, wasirna, muka tafi, hatta ashrafna ala mala'in minhum, har sai da muka hangi wato manyan mutane daga cikinsu. Fasallamtu, na yi sallama. Fa'asanu radda, suka kyautata mayar da sallama. Faƙultu, sai na ce, ayyuhal mala'u, ya ku manyan mutane, ma taquluna fi Utbata wa abihi, me za ku ce game da wani mutum da ake ce ma Utuba da baban shi? Qalu, sai suka ce, min sadatil arab, yana daga cikin shugabannin Larabawa. Qultu, sai na ce mishi, fa innahu qad rumiya bidahiyatin min hawa, to sai dai shi abin da ba ku sani ba, an harbe shi da wani makirci na so. Wa ma uridu minkum, babu abun da ni nake so daga gare ku, illal musa'ada, sai ku taimake ni, ila Samawa, zuwa mu tafi can garin Samawa. Faƙalu, sai suka ce, sam'an wa ta'atan, mun ji kuma mun bi, ma'ana mun ji mun yi biyayya. Farakibna, muka hawa abun hawa, wara kibal qaumu, su ma mutanen suka hawa abun hawansu, ma'ana tare da mu, hatta ashrafna ala manazilin Bani Salim ko Sulaim, har sai da muka yi hangi wato gidajen su wa'annan mutane inda can garin yake. Fa'ulima al-ghitrif bina, babanta sai aka sanar da shi game da tahowanmu. Fa kharaja, ya fito, mubadiran, yana mai gaggawa. Fastaqbalana, ya tarbe mu. Wa qala, sai ya ce, huyitum ya kiram, ma'ana kenan a kaman ina gaishe ku ya ku masu daraja. Fakulna, sai na cewa an tafi hayyaka Allah, kai ma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya yi gaisuwa a gare ka. Inna laka adiyafun, mu bakinka ne. Faƙala, sai ya ce, nazaltum akrama manzilin, to kun sauka mafi karamcin gida. Sun manada, sannan ya yi kira, ya ma'ashar al'abidi, ina bayan gidan nan, anzilul qauma, ku je ku nema ma waɗannan mutanen masauki. Fafurishatil anta wannan mariku wa zubihatil dhaba'ih, ya ce shikenan sai aka yi mana shimfiɗa, mun gane ko, aka yi mana shimfiɗa da katifu da zanuwan gado. Wa zubihati dhaba'ih, kuma aka yanka da abubuwan da ake yankawa a ci na dabbobi. Fa qulna, sai muka ce mishi, lasna bi dha'iqi ta'amika, mu ba za mu ci abincinka ba, ba za mu ɗanɗana ba, hatta taqdiya hajatana, har sai ka biya buƙatar da muka zo domin ta. Faƙala, sai ya ce, wa ma hajatukum, me buƙatar ku? Kulna, sai muka ce, nakhtuba aqilatakal karimata li Utbata ibn al-Hubab ibn al-Munzir, muna neman wato wannan diyarka, muna neman aurenta ga shi Utuba dan al-Hubab dan al-Munzir. Faƙala, sai ya ce, innal lati takhtubunaha amruha ila nafsiha, wannan da kuke neman aurenta ba ni ke da iko da ita na kai tsaye ba, al'amarinta yana garanta, mana al'amarinta na gare ta in ta yarda kenan. Wa ana adkhulu, ni kuma zan shiga inda take, wa ukhbiruha, in ba ta labari. Thumma dakhala mughdaban ala ibnatihi, sannan ya shiga yana mai fushi ga yashi. Faƙalar, sai ta ce, ya abati, ya baba, mali aral ghadaba fi wajhik, me yasa nake ganin fushi a fuskarka? Faƙala, sai ya ce, qad waradal ansaru, mutanen Madina sun taho, yakhtubunaki minni, suna neman aurenki a wurina. Faƙalar, sai ta ce, sadatun kiramun, to ai su shugabanni ne kuma daraja ke gare su.
Istaghfara lahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya roƙa musu gafara. Mun gane ko? Falimanil khutbatu minhum, to waye ke neman auren nawa cikin su? Fa qala, sai baban ya ce, li Utba ibn al-Hubab, Utba dan Hubab ne. Qala, sai ta ce, wallahi laqad sami'tu an Utbata hadha, na rantse da Allah na ji wannan nema daga Utba, annahu yafi bima wa'ada, kuma cewa shi yana cika abin da ya alkawari, wa yudriku, kuma yana isa, idza qasada, in ya nufa, duk inda ya nufin zai kai sai ya kai. Wa qala, sai ya ce, aqsamtu, na rantse, na rantse da Allah, la zawwajtuki bihi abadan, ni ba zan taɓa ba shi aurenki ba har abada. Wala qad nama ilayya ba'da hadithiki ma'ahu, kuma lalle ne ya bani labarin wani zancen ki tare da shi. Faqala, sai ce, ma kana zalika, menene hakan ya kasance? Walakin, sai dai, idza aqsamta, idan kayi rantsuwa, fa innal ansara la yarudduna raddan qabihan, su mutanen Madina ba za su mayar da kai ba mayarwa mai muni. Hassin lahumur radda, ka kyautata musu wato rejecting din da za ka yi, rashin karɓar. Faƙala, sai ya ce, bi ayi shay'in, da mene? Ƙala, sai ta ce, aghliz lahumul mahara, idan kana so kada abun nan ya yiwu, ka kaurara musu sadaki, ka sa musu tsada a sadakin. Fa innahum yarji'una, za su koma, wala yujibuna, ba za su amsa ba. Faƙala, sai ya ce, ma ahsana ma qulti, wannan abun da kika faɗa koye kyau. Summa kharaja mubadiran, sannan sai ya fito yana mai gaggawa. Faƙala, sai ya ce, inna fatatal hayyi, lalle ita wannan budurwar wannan anguwa, kada ajabat, ta amsa. Walakin ni, sai dai ni, uridu laha mahara mithliha, ina son a ba da gadon mace irinta. Famanil qa'imu bihi, waye zai iya tsayuwa da hakan? Faqala Abdullahi bin Ma'amar, Abdullahi dan Ma'amar ya ce, ana, ni ne. Faƙul ma shi ita, faɗa abin da kake so. Faƙala, sai ce, alfu mithqalin min adh-dhahab, ina son wato a samu abin awo na zinari, kuma an auna sai ya kai sikeli 1000, wato sai ya kai gram 1000 in an auna. Wa mi'ati thawbin min al-abrad, kuma za a nemo tufafi wato har guda 100, wanda za a nemo tufafi irin na siffan wato tufafi masu cikar saƙa. Wa khamsatu akrishati ambar, kuma sai an nemo turare na ambar wanda yake shi ma mai yawa, ya kai wato siki-siki har 5. Faƙala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce, laka zalika kulluhu, duk abin da ka faɗa ɗin nan mun amsa, za a baka. Fahal ajabta, shin ka amsa? Ka amsa? Ka amsa da haka? Ƙala, sai uban ya ce, ajal, e. Ƙala Abdullahi, sai ya ce, fa'anfattu nafaran min al-ansari, shikenan sai na sadu da wasu jama'a daga cikin mutanen Madina, ilal Madina, a can Madinan. Fa'atu bi jami'i ma talaba, sai suka zo da duk abin da ya nema. Summa suni'atul walima, sannan kuma aka san'anta walima. Wa aqamna ala zalika ayyaman, muka zauna a haka din na tsawon kwanaki. Summa qala, sai ce, khudhu fatatakum, to ku ɗauki wannan budurwar taku, wansarifu, ku tafi, musahibina, kuna masu abokanta ta alheri. Thumma hamalaha fi haudaj, sannan aka ɗauke ta, ya ɗauke ta a cikin irin ɗakin nan da ake sawa a kan doki. Waje hazaha, ya yi mata tattali, bi 30 rahila, da wato ababen hawa 'yan rakiya har guda 30, minal mata'i, ɗauke da kayayyaki, wa tuhuf, da kuma wato kayayyakin sawa. Fawadda'anahu, muka yi mai bankwana, wasirna, muka tafi. Hatta idza baqiya bainana wa bainal Madinati marhalatun wahida, har sai da ya zamanto zango ɗaya ya rage tsakaninmu da Madina, kharajat alaina khailun, sai ga wasu dawaki sun yi kanmu, turidul gharata, suna so su kawo hari a gare mu.
Ahsibuha, ina tsammanin wa'annan mahaya dawaki, min Sulaimin, daga wannan kabilan ne. Fa hamala alaiha Utbatu ibn al-Hubab, saboda haka shi Utba yayi ɗauki a kanta. Fa qatala minhum rijalan, ya kashe mazaje da yawa a cikin su. Wa jaraha akharina, yamma masu yawa rauni. Thumma raja'a, sannan ya koma, wa bihi ta'natun tafuru daman, alhalin ya samu an soke shi sukar da tana fidda jini. Fasaqata ila al-ardi, ya faɗi ƙasa. Wanfana bi khaddihi, bayan ya faɗi ƙasa har ya kai ga cewa ya faɗa kan kuncin shi. Fataradat anna al-khailu, sai waɗannan wato mahaya dawaki suka kore mu. Wa qad qada Utbatu nahbahu, shi kuma Utuba ya riga ya cika ya mutu. Fa qulna, sai na ce, wa Utbatahu. Fasami'atna aljariya, na ana ya ce wayyo Utuba ya halaka, ita wannan budurwa ta jimu. Fa alqat nafsaha min alba'iri, ita ma ta faɗo daga wannan raƙumi. Wa ja'alat tusbihu bi harqatin, sai wa ja'alat tasihu bi harqatin, sai ta dinga kururuwa a cikin ƙuna. Wa anshadat, ta rera waƙa cewa tasabbartu la anni sabartu wa innama u'allilu nafsi annaha bika lahiqa. Tace tasabbartu, na dai yi haƙuri ne na dole, la anni sabartu, ba wai haƙurin na yi a matsayin siffar da ya kamata na yi ba, wa inna ma u'allilu, wannan ina dai faɗan dalili ne, u'allilu nafsi, wato lalle ne ina mikantar da raina, annaha bika lahiqa, lalle ne ba daɗewa ni ma zan zo in gamu da kai can. Falau an safta ruhi lakanat ila rada amma maka min dunil bariyati sabiqa. Yace falau an safta ruhi, da kai wa raina adalci, lakanat ila rada, da ran nawa ya zamanto shi ma zuwa ga halaka, ya halaka a tafi tare, amma maka nan gabanka, min dunil bariyati, ba tare da sauran talikai ba, sabiqa, waɗanda suka riga. Fama adun ba'di wa ba'daka munsifun khalilan wala nafsun li nafsin muwafiqa. Tace fama adun ba'di wa ba'daka munsifun, ba kuma sauran wanda zai adalci bayan bayana da bayanka, babu sauran wanda za a samu wanda zai adalci, khalilan, a matsayin masoyi, wala nafsin, babu wani rai, li nafsin muwafiqa, wacce za ta yi daidai da wannan ran nawa. Thumma shahiqat, sannan ta yi me yake da suna, ta yi ajiyar zuciya kenan, ta samu bugawa zuciya kai. Wa qadat nahabaha, ita ma ta mutu. Fatafarna lahuma qabran wahidan, sai muka haƙa musu kabari guda. Wada fannahuma fihi, muka rufe su ciki. Thumma raja'at ila al-madina, thumma raja'tu ila al-madina, sannan na dawo Madina. Fa aqamtu 7 sinin, na zauna tsawon shekara 7. Thumma dhahabtu ila al-Hijaz, sannan na tafi can ƙasar Hijaz. Wa waradtu al-Madina, na sake shiga Madina. Fa qultu, nace wallahi na rantse da Allah, la'atiyanna qabra Utba azuruhu, sai na je kabarin Utuba dan in ziyarce shi. Fa ataitul qabra, na tafi kabarin. Fa idza alaihi shajaratun, sai ga itaciya ta fito a kan kabarin. Alaiha asaibu humrun wa sufrun, kuma wannan itaciya sai ga abin mamaki, tana da jijiyoyi, wato wasu jajawur, wasu kuma wato an same su yalo, shine fatsi-fatsi. Faƙultu li arbabil manzil, sai na ce masu gidan, ma yuqalu li hadhihi shajara, idan an sami itaciya jijiyoyinta wasu suka zama jajaye, wasu suka zama yalo, me ake ce mata? Kalu, sai suka ce shajaratul arusaini. Mu a wurin mu suran wannan itaciya itaciyar angwaye, itaciyar wato bishiyar ango da amarya, itaciyar ango da amarya, haka muke ce mata. Walau lam yakun fil ishqi min ar-rukhsati al-mukhalifa litashdid, ba dan cewa game da wato zurfafa su na sauƙin da yake mai saɓawa ga tsanantawa ba, Illa al-hadithul warid, sai hadisin da ya taho bil husni bil hasan min al asanid, hadisin da yake hasan ne ta ɓangaren wato isnadin shi. Wa huwa hadithu Suwaid bin Sa'id an Ali bin Musir an Abi Yahya al-Qattat an Mujahid an Ibn Abbas yarfa'uhu, yake cewa man ashika, wanda duk ya so wata mace, wa affa, ya kame kai bai neme ta da banna ba, wa katama, kuma ya rufe ya ɓoye, famata, ya mutu, fa huwa shahidun. To wannan yayi shahada, kamar yadda muka yi magana muka ce wannan hadisin an kirkiro shi ne. Warawa, ma'ana ba farar annabi ba ne ba. Warawahu Suwaidun aidan an Ibn Mushir an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha marfu'an. Ya sake kawo wani hanya. Warawahu al-Khatib an al-Azhari an al-Mu'afi عن المعافى بن زكريا عن قطبة عن ابن الفضل عن أحمد بن مسروق عنه. ورواه الزبير بن بكار عن عبد العزيز الماجشون عن عبد العزيز بن أبي حازم عن أبي نجيح عن مجاهد عن ابن عباس. Mana ya faɗo hanyoyin da hadisin suke, amma ba hadisi ne tabbatacce ba. Wa hadha sayyidul awwalin wal akhirin, ga dai shugaban na farko da na ƙarshe, rasulu wa rasulu rabbil alamin, kuma manzan ubangijin talikai, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce nazara ila Zainaba binti Jahshin radiyallahu anha faqalat. Wannan shi ma wani hadisi ne da zai kawo shi, wanda wannan hadisi ba haka yake ba. Za mu ji hadisin. Wato ya kalli ita Zainab ‘yar Jahash sai ya ce subhana muqallibal qulubi, tsarki ya tabbata ga mai juya zukata. Wa kanat tata Zaid bin Haritha maulahu, a wannan lokacin ta kasance tana ƙarƙashin Zaidu ɗan Haritha, bararren bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma hamma bi talaqiha, a lokacin da matsi yawa na rashin jituwa tsakanin shi da ita, domin shi yana bararren bawa, ita kuma tana da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana ganin an wulaƙanta ta ko ta wulaƙanta a ce tana aure da bawa, tana ganin wulaƙanta ta yi, wanda za a ce asalin shi ba ɗa ba ne ba, bawa, tana aure da shi. Ita kuma ga shi iya daraja ta kai dan tana da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka matsi ya yi mishi yawa, yakan zo wurin Annabi ya ce, matan nan ya Rasulullahi ba zan iya ba, wulaƙancin ban iya ɗauka, ni dai ina sanar da kai don ka sani cewa ba wulaƙanta ta zan yi ba, amma ni ina son mu rabu don in sami 'yanci. Mun gane ko? To lokacin da dai abin ya ƙici, ya yi yunƙurin sai ya sake ta, ƙala lahu, sai manzon Allah ya ce mishi, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wa amsik alaika zawjaka, kuma ka riƙe matarka, kai haƙuri ka riƙe ta. Falamma tallaqaha, a lokacin da ya sake ta, zawwajaha Allah subhanahu, sai Allah ya aura mishi ita. Ma'ana Allah ya aura wa Annabi ita Zainab min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min fauqi sab'i samawat, tun daga can saman sammai bakwai sai Allah ya ɗaura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aure da ita. Haka ne, Allah ne ya ɗaura auren, aka ce manzon Allah an aura maka ita. Kaga kenan mahaifinta bai isa ya ce ai ni ne zan bayar ba, a'a, Allah ne ya bayar. Ba wani maganar neman yardan mahaifi cewa abun nan, a'a, Allah ne ya ce ya bayar da aurenta ga Annabi, ya ɗaura wa Annabi aure. Shi yasa take cewa to ko auren ku an ɗaura a ƙasa, take ce ma kishiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace ko a ƙasa aka ɗaura, ni ko a can saman saman ta bakwai aka ɗaura. Saboda haka kun ga ita shaidan ma wanda suka shaida duk musulmin duniya ne suke shaida, dan duk wanda ke karanta Qur'ani ya shaida Allah ya ce zawwajnaka hako. Su ko ta yi wasu shaidu biyu ma aka samu, za ta ce to ai ko shaidu biyu ma aka samu wasu. To ita daga can saman bakwai aka ɗaura, yan take cewa. To a fakana huwa waliyaha wa waliya tazwijiha min rasulihi sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kasance shine waliyin ita Zainab Matar Annabi, uwar muminai, shine kuma waliyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzan shi. Kun san dai mu ne ake cewa namiji ka mai wakilci ko? To shi Allah ba wakilci yawa annabi ba, walicci ya mishi cewa an ɗaura maka aure. Kaga in wakilci ne za a yi, ai da daka ne kai za ka wakilta mutum je ka yi. To shi ko annabi umarni Allah ya mai cewa an ɗaura maka aure da ita. Kaga walicci ne, ba wakilci ba ne ba shi, kamar yadda ita ma walicci ne Allah ya yi mata. To wannan ne aka ɗaura auren da duk ɓangarorin guda biyu waliyi ne, waliyi za a kira. Mun gane ko? Wanda ya tsaya wa ita Zainab waliyinta dama haka ne, wanda ya tsaya manzan Allah waliyin shi. To kaga wannan shine auren da aka yi haka. Wa qadan nikahaha, Allah ya kulla aurenta fauqa arshihi, a saman al'arshin shi. Sai wa anzala ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma saukar da aya ta wahayi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, dan manzan Allah ya sanar da duk musulmin duniya. Ya ce ga yadda maganan take: wa idh taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, ka tuna lokacin da kai faɗi ma wanda Allah ya yi mishi ni'ima, wa an'amta alaihi, kai ma kai mai ni'ima, ka mai karamci, kana ce mishi amsika alaika zaujak, riƙe matarka kaka sake ta, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah game da matarka, wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi, kana ɓoye abin da sai Allah ya bayyanar da shi a cikin ranka, domin kai kana ɓoyewa kana jin nauyi kada a ce yanzu ai shi wannan an san shi a matsayin Zaid ibn Muhammad. Manzon Allah saboda karamci da matar shi Khadija ta ba shi kyautan wannan bawa, sai ya riƙe shi a matsayin ɗa. Abinda manzan Allah yake nufi, wannan ɗa in ba ni raye zai gaje ni. Shi manzan Allah ke nufi kawai ya zama ɗan shi. To duk kowa sai suke cewa Zaid ibn Muhammad. To shi kuma Allah maɗaukakin sarki sai ya ce to akwai yanda za a yi wannan al'ada da Larabawa suke da ita, al'ada ce ta karamci, amma Allah baya son ta kuma Allah zai ɓata ta. Da haka ake, idan kana da bawa ka ‘yanta bawan, sai ya zama ɗanka, ba kai ka haife shi ba, ya ci gadonka da sauran abun nan haka. To shine sai Allah ya ɓata wannan al'ada, ya ce to yanda zai ɓata ta shine cewa zai yiwu in ɗanka ya auri mace ya tare da ita ya rabu da ita ka aure ta, akwai wannan yiwuwan? Kaga babu shi a musulunci ko? To shine yanzu shi wannan ya auri mace ta haɗo su, dole ya rabu da ita don zaman ba zai yiwu ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mishi to kai mun ɗaura maka aure da ita. Ba manzan Allah ne neme ta aure ba, a'a, Allah ne yake so a ɓata wata al'ada, sai ya ce to an baka aurenta, an ɗaura maka ita aure. To abun ko da Allah ya ce yana son shi, zama manzan Allah yana so shi yasa sai manzan Allah ya so ta, ya ƙaunace ta. Mun gane ai ko? Ya ce to abun da ka kasance kake cewa kenan, domin hakan nan da ka kyamata, sabida abun da mutane suka kasance a kai za su soke ka su ce ka auri matar ɗanka, to ba ɗanka ba ne ba. Wa takhshan nasa, kana kunyan mutane, wallahu ahaqu an takhsha, Allah ya cancanta da ka ji tsoron shi, ka ji tsoron wani abu daga mutane na abun da mutane za su faɗa. Shi kuma Allah baya kunya abun da yake gaskiya. Mun gane ko? Allah ya ce mun maka wannan auren ne likai la yakuna alal mu'minina harajun, dan kada mu'minai su samu wani kunci fi azwaji adiyaihim, ga matan wato ƴaƴan da ba nasu ba, amma wanda suke kiransu a matsayin ƴaƴansu kuma ba ƴaƴansu ne tsatsansu ba. Mun gane ko? Idza qadaw minhunna wataran, idan su wannan ƴaƴansu din sun biya buƙata ta zaman aure da wayannan matan suka rabu da su, ai ba sa auren wayannan matan, to mun nuna babu damuwa ciki, an soma da kai ya Rasulullahi. Manzon Allah sai zama da shi aka soma wannan bata wannan al'ada. Mun gane ai ko? To wannan shine abin da ya faru. To amma akwai wata magana da wanda wannan magana ba haka take ba. Yana cewa ne wai ai abin ma da ya faru, wato kun san da yake yana kawo labarai ne na so, sai yake cewa manzon Allah ya ga ita Zainabu yar Jahash, ko da ya ganta sai ya ce ya mai juya zukata, wato ta bashi ta ƙayatar da shi har ya ce ya mai juya zukata. To wannan magana ba haka take ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi mace budurwa, ya fi budurwa, budurwa wacce ta karɓi sunanta budurwa, ya fi ta kunya ta wajen ɗaga ido ya yi kallo. Manzan Allah ya kasance bayan haka. Dalilin auren shi da ita Zainab, ɓata al'adan tabanni, da awanka ce wani ɗanka ne kuma bai fito daga tsatsanka ba, ba ɗan ɗan uwanka ba. To kaga wannan kenan shine sai aka ɓata wannan al'adan ta wannan dalili. To sai ga wani magana ma zai sake kawowa, ita ma ba ta da masomi na gaskiya. Ya ce wa hadha Dawudu nabiyullah alaihi salam, ga Dawud annabin Allah, amincin Allah tabbata a gare shi, lamma kana tahtahu 99 imra'atan, a lokacin da a ƙarƙashin shi yana da mata ta aure da Allah ya yarda mishi 99. Thumma ahabba tilkal mar'a, sannan ya so wannan mata, wata mata ce ita ma ya so ta, fata zawwajaha, sai ya aure ta, wa kamula bihal mi'a, sai 100 ya cika da ita. Cewa wai wannan matan matan wani ne daga cikin sojojin shi, sai ya tura shi wurin yaƙi, ko da ya tura shi wurin yaƙi sai ya yi shahada a can wurin yaƙin, shi kuma yanzu bayan ta gama idda sai ya aure ta. Wato wannan ka kalla dai Yahudawa, daga cikin annabawan da suke ji da shi akwai Annabi Dawud da Annabi Musa, wanda za ga suna takama da shi musamman saboda sarauta da ya yi, amma kallahe da suka mai shari saboda wayannan mutanen masharanta ne, cewa wai ya kalli matan wani har ya shirya mai gadan zare, ya je aka kashe shi ya aure matan. To kaga wannan duk sharri ne, ƙarya ne. To wani zubin malamai sukan, marubuta sukan fada cikin irin wayannan abubuwan, shine ya kawo shi wannan zancen. Mun gane ai ko? Wa qala Zuhri, ya ce awwalu hubbin kana fil Islam, ya ce farkon soyayya bayan tabbatuwar musulunci, hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam Aishata radiyallahu anha, shine sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa Aisha, Allah madaukin sarki yarda da ita. Wa kana Masruqun yusammiha habibata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi Masruq ya kasance yana raɗa mata suna cewa masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dai tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibril ya nuna mishi Aisha yana bacci, kuma baccin annabawa ba bacci ba ne ba. To sai Jibril ya nuna mishi ita. To manzon Allah yakan ce in dai alkhairi ne wannan abu da kake nuna mu, to Allah zai tabbatar da shi. Har aka kai lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya yi aure a tsakaninsu. To za mu tsaya, sai kuma idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu ci gaba daga nan ɗin inda muka tsaya, insha Allahu ta'ala.